Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Biyo bayan tataɓurzan da ta ɓalle a tsakanin shugabannin soji na ƙasar Nijar da kuma shugabannin ƙungiyar ECOWAS na Afirka tun bayan hamɓarar da shugaba Bazoum da sojoji suka yi a ƙasar Nijar. To wasu daga cikin 'yan kasuwa a ƙasar mu Najeriya sun koka musamman game da yadda harkan kasuwanci ke komawa ƙasa, inda suka yi kira wurin ganin an daƙile yunƙurin yaƙar ƙasar Nijar.
Sunana Alhaji Aminu Umar Kolo, chairman na 'yan kasuwa matafiya Abba. Mu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda Allah ya umarce mu, ya ce in mun ga abu ya taso kuma ko zai faru, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A halin da muke ciki a yanzu na harkar kasuwanci, tsakani da Allah kowa ya san cewa yanzu duk ɗan kasuwa yana cikin fargaba kuma yana cikin wani hali sakamakon al'amuran da ke gudana ga ƙasa yanzu gabaki ɗaya. Yau in an ce ma ba ma ɓangaren abubuwan da yake faruwa a Nijar ba, aka ce ɓangaren abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasa a yanzu a halin da kowa yake ciki, to kowa ya san cewa ana cikin wani masifa ne wanda sai dai Allah ne zai warware mana shi. Kuma shugaban ƙasan hankalin shi ba ya karkato zuwa ga talakawan Najeriya ba, ba kuma yana tunanin al'umman talakawarsa ba. Ai muna shiga Nijar mai kasuwanci, su shigo Najeriya su kasuwanci, to amma yanzu duk abu ya tsaya. To kaga wannan abu ya tsaya ya taɓa tattalin arziki. Bayan tattalin arzikin, an ma tattalin arzikin ƙasa da ake tunani, hatta tattalin arzikin talakawan da suke cikin ƙasa an taɓa su. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne, sai dai kawai mu ce Allah ya kiyaye. Ina kira ga shugaban ƙasa ya shawaran tanasu, ya zauna da kyau, ya duba Najeriya gaba ɗaya, ya duba halin da kuma 'yan Najeriya za su shiga. Me yasa na ce mai haka? Na faɗa haka, ya zauna ya samu delegate ɗinsa su bincika mai jihohi jihohi, su ga halin da in far har aka samu aka ce wai wannan yaƙi za a shiga, halin da al'umma za su shiga ba ƙaramin fitina ba ne.
Muhammad Bello Adam. Farko dai abinda duk wani ɗan kasuwa yake faɗi dangane da wannan ibtila'i da ya taso tsakanin ECOWAS da Nijar, sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musamman ɗan kasuwan da yake ɓangaren arewa, arewacin Najeriya. Duba da bodoji wajen bakwai ne ko takwas suka zagaye Nijar da Najeriya, kuma waɗannan bodoji lallai akwai kasuwanci mai ƙarfi tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu ta hanyar wannan bodoji, kuma gashi yanzu an kulle waɗannan bodoji. To kaga dole ne ɗan kasuwa ya shiga cikin wani hali na la ilaha ula'i. A duba da yanayin kasuwan zamantakewan kasuwancin tsakaninmu da Nijar, mukan je mu sawo, sukan zo su saya, mukan kai musu, sukan kawo mana. To wannan abu yanzu ka duba zaka ga ai ya tsaya. Na yi fira da wasu kwastomominmu da suke Nijar, suna gaya mana irin kayan da muke da kai musu yanzu fa babu su. Yanzu kuma su ma anan ɗin irin kayan da suke kawo mana babu su, kuma babu wata hanya da za mu iya kawo irin wannan kayan saboda Najeriya ba ma da irin waɗannan kayayyakin. Su ma kuma ba su da wata hanya da za su iya kai irin kayan da muke kai musu saboda Nijar ba su da irin wannan kayayyakin. To kaga ɗan kasuwa yana cikin wani hali, a tattalin arziki nashi da na ƙasar da yake, ko Nijar yake ko Najeriya, ya shiga wani irin yanayi. To kira na dai tsakani da Allah, mu a ɓangaren na 'yan kasuwa ba mu buƙatar wannan fada, mun fi buƙatar sulhu. Kuma lallai ECOWAS duk abin da za su yi sun yi na ƙoƙarin a sulhunta, illa kawai mu inda muke ganin bekensu shine na ɗaukan ko kuma himma da suke shi na amfani da ƙarfi. Amfani da ƙarfi ba zai haifar ma da waɗannan ƙasashe na nahiyar Afirka ɗa mai ido ba.
Alhaji Adamu Dan Fulani, fatan mu dai a sasanta, amma in ba a sasanta ba, da Najeriya da Nijar babu wanda zai ci riba. Shi yaƙi duk ƙarfinka, kana ga kaga ka fi ƙarfin mutum ka afka mai da yaƙi, wallahi ba za ka ci riba ba. Babu riba a yaƙi. Shi sa Allah ya ce wa sulhu khair. Eh, maslaha ake nema. Mu ƴan uwan juna ne, ko an yi rikici an yi kashe-kashe sai an dawo an zauna, saboda Allah ne ya haɗa mu. Shugaban ECOWAS ya daina kawo magana yaƙi a maslaha na ku. Rikicewar ƙasa da lalacewar tattalin arziki wani lokaci shi yake kawo sojoji su zo su karɓi gwamnati su daidaita abubuwa. Saboda haka a duba me yake kawo sojoji su zo su yi ku. Ba a ce za a da ƙarfin tsiya ne za a dinga in an yi ku a dawo da sojoji ba, a dawo da farar hula ba, ba haka ba. A duba me yake kawo sojojin, a dakatar da wani abu, in an yi ba za su zo ba.
Saboda ai su ma sun san akwai ƙalubale, ku zo ku kifar da gwamnatin da jama'a suka zaɓa. To amma in akwai ci gaba na rayuwa, 'yan ƙasa suna zaune lafiya, ana walwala, ana business, ana wasu abubuwa, kowa yana ci ƙoshi, yaron ka zai yi makaranta, ba za su shigo ba. Amma idan ya zama ƙasa tana ci baya, komai yana lalacewa, cin abinci da ƙyar, rayuwa da ƙyar, yaron ka ba zai yi karatu, kana kallo yaron ka ya lalace. To kaga ai ba zai zama last solution shine sojoji su shigo su ƙwace gwamnati, su kori 'yan siyasa wanda suke kwashe tattalin arzikin ƙasa, talaka ana bashi haƙuri.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka haifar mana da zaman lafiya a ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya